عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
To Allah dai bai bar kowa a duhu ba, dan ba mai san mu kamar Ubangijinmu Allah. To in an zo duniya ga ta nan, hatta addinin nan wanda saboda shi Allah ya halitta duniya, gidan aikin bauta Allah da addinin Allah Islam. Ya halicci lahira, gidan karɓan sakamakon abin da mu bayi muka yi a duniya. Wanda ya riƙe mai kyau ɗin nan Islam, ya ba mu gwaggwaɓar lada, ya ɗaga darajarmu, ya ba mu aljannarsa da jin ƙansa da rahamarsa. Allah ka mana dace.
Amin.
Wanda aka ba shi alherin ya ƙi karɓa, ya ce shi kafiri ne, ba zai yi ba. Me ya ce? Sallah. To da Allah ya hana shi?
Babu.
To shi kuma kowa ya ɗiba da zafi bakinsa. Shi kuma a lahira ranar sakamako nasa ba zai yi kyau ba, don shi kuma wuta za a kai shi, don ya ja da Ubangijinsa Allah, kuma shi ya cuci kansa da kansa. Bai zo zai musuluncin wani ya hana shi ba, ba ma wanda ya isa ya hana shi. Allah dai ya raba, ya ba kowa mai rabo ya ɗauka. Allah ka sa muna daga masu rabo.
Amin malam.
Na duniya da na lahira.
Amin malam.
So jama'a, addinin musulunci addinin karatu ne na ilimi, ba jahilci ba. Kai da ganin yadda ma Allah ya zaɓi fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi da dukkan sauran annabawa manzanni, na nanata wannan bayani. Dukan annabawa manzanni suna da asidiku, gaskiya, cikinsu ba makaryaci. Dukkan annabawa manzanni suna da riƙon amana, cikinsu ba mai ha'inci. Dukkan annabawa manzanni sun isar da saƙon Allah, ba su ƙara ba, ba su rage ba, don cikinsu ba mai ɓoye gaskiya. Duka annabawan Allah, manzannin Allah, zaɓen Ubangiji ne, shi ko baya kuskure, balle ya yi zaɓen tumun dare. Saboda haka kowanne basirarsa da hankalinsa sun kai geji, kowa ya gane umarnin Allah garau, ya gane abin da Allah baya so kar. Saboda haka in ya zo bayani da ma shi dai baya ɓoye abu, kuma yadda ya ba da bayanin haka fahimtar take daidai take. Ga jama'a, ai mu tsakaninmu da Allah sai yabo sai godiya. To mun karɓi sako daga mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda bai rage ba, bai daɗa ba, wanda kuma ya gane saƙon, bai yi kuskuren fahimta ba. Ai mun kama dahir. Allah ya datar da mu. Kun ga addinin nan na musulunci, kowa ya san gangariyar abu. To akwai fa 'yan gogoriyo, kowa so yake ya kama. Wanda ba da rabo ne ana gogoriyan samun alheri, shi sai ya makara don jahilci ko don lalaci ko don muguwar manufa. Allah ya mana tsari da dukansu.
Amin malam.
Kaga yadda aka saukar da Islam ɗin ya nuna addinin sani ne. To an saukar wa mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda baya ƙara magana saƙo, baya ragewa, kuma ya gane bayanin garau. To sannan kuma sai zamanto ba a bashi kawai ya faɗa ba, sai Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma, kuma ya ce kai ne malamin da za ka yi bayani. Wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya aiko saƙo zuwa ga fiyayye cikin halittarsa gaba ɗaya, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya fifita shi. Ya ce wa anzalna, kuma mun saukar gaba ɗaya sukutum ilaika zuwa gare ka ya Rasulallahi, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka saukar maka yana da sunaye da yawa. A wannan bagiran sai ce azzikra, mun saukar maka alqur'ani. Wani lokacin Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, sunan littafin alqur'ani. Wani lokacin ya ce masa kitab, hadha kitabun mubarakun, kaga ya zo da kitab. Wani lokacin ya kira shi kuma al-furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wani gurin kuma ya ce azzikr, kamar wannan bagira.
Na'am.
Wa anzalna ya rasulullah, kuma mun saukar ilaika zuwa gare ka azzikra, alqur'ani mai sunaye da yawa, ciki akwai azzikra, wa'azi, tunatar da bayi, kar wani ya batan kai ya bar hanyar Allah, ita ce siratullahi mustaqim tun daga duniyar har gidan aljanna. Allah ka shigar nawa aljanna ka tafi firdaus da rahamar. Me ya aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya zaɓe shi ya zama shi ya saukarwa da alqur'ani? Yace litubayyana lin-nas, don kai bayanin azzikr alqur'anin nan lin-nas, don amfanin mutane. Kowa ka gaya mar bayanin alqur'ani da hadisanka ya ko isar, tun da shi baya koya saƙo. Wani bayanin ya yi da bakinsa, masu ruwaito mana su ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga faɗa yayi. Wani kuma masu ruwaito mana daga sahabbai su ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kaza, gani suka yana aikin, yana fasarta alqur'ani. Wani lokacin kuma su nuna mana ai duk abin da annabi na nan yana raye, sahabi ko sahabiya ko su jama'a suka aikata, inda annabi bai ce dan me kuka yi ba, yin shiru, ya yarda da shi ne.
Allahu akbar.
Sai ka ji suna ce kunna zama fi zamanin rasuli sallallahu alaihi wasallam naf'alu kaza wa kaza. Musa bai da muka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mun kasance lokacin rayuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun aikata kaza, mun aikata kaza, ba su ce ya hana ba. To, bayanin annabi ne game da alqur'ani tun da aka yi yana nan ya shiru, ya yi daidai kenan. To mun saukar maka zikira alqur'ani litubayyana linnas, don kai bayanin alqur'anin linnas, don amfanin mutane duka, mai rabo ya kama, wanda ya ƙi yarda da bayanin ya kafirta. Shi yasa muke Nana ta yi wa 'yan ƙur'aniyuna, 'yan mai tatsi ne, cewa su dawo cikin musulunci.
Allahu akbar.
Don shaidan ya cuce su. Su ce su ba ruwansu da hadisi. Me hadisi? Suka ce abinda annabi ya faɗa wajen fasara alƙur'ani. Suka ce su ba ruwansu da wannan. To kaga sun kafirta. Sai su ba ruwansu da hadisi, su ba wata sunna da za su bi. Me abinda annabi ya aikata? Suka ce su ba wannan ba ne. Da mai kuke aiki? Suka ce alƙur'ani. To alƙur'anin da aka saukarwa babanka, dole ya ce a ba. Wa aka saukarwa? Dole ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To da ka yarda da alƙur'ani, ba ga wannan ayar ba, waye sai ce ba alƙur'ani ba ce? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa mun saukar ilayka zuwa gare ka ya Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam azzikra, alqur'ani mai suna yadda yawa, ciki akwai azzikr. Aikin ka litubayyana linnas, don kai bayanin alqur'anin linnasi, don amfanin mutane duka, mai rabo ya kama. Me za ka bayyana musu? Ma nuzila ilaihim, abin da saukar biyu aka mar. Wa anzalna, mun saukar maka gaba ɗaya. Ma nuzila ilaihim, abin da muka sassaukar. Saukarwar alkur'ani daga Allah zuwa ga manzon Allah ta zo da salo biyu. Na ɗaya, gaba ɗayansa daga Allah lauhul mahfuz zuwa Baitul Izza gaba ɗaya aka saukar da shi, kamar yadda Allah ya saukar da Attaura gaba ɗaya, Zabura gaba ɗaya, Injila gaba ɗaya. Alƙur'ani shi ma anzalna ilaika, mun saukar da shi gaba ɗaya zuwa gare ka. Da ma kai za ka yi darasin ƙarshe, kuma kai duk duniya gaba ɗaya aka aikowa naka, kuma sai an ba mutane yadda ƙwaƙwalwarsu za ta kama. Ka bayyana musu ma nuzila ilaihim, abin da aka sassaukar zuwa gare su cikin shekara 22 da wata 2 da kwana 22. Za a sauƙaƙa wa mutane bayani a cikin shekaru 23. Gaya musu su iya wannan, a ƙara na gaba, sai da aka shekara 23. Allah gani.
Allahu akbar.
Ku duba lokacin sauka alƙur'ani, ku duba yau, duk yadda aka kai aka kawo, aka yi sharhi, aka yi komai, to wanda duk za a ba shi darasi a ce eh to ka gane, sai ya shafa shekara 20 ɗin na shi ma.
Allah.
Ɗan ko ɗan firamare ko nazare, dokta yana shekara nawa za a ɗau ɗan nazare? Da ya fara ɗan mayar ya sa ce ku kai shi nazare, sai ya shafe ko shekara ko shekara 2 ko To shekara 2 zuwa 3.
2 zuwa 3.
To na ba ku adiya.
Ya shi.
Idan aka shigar da shi firamare ya yi nawa?
6.
6 ga 3 yawa. Idan sakandare fa?
6.
6. To 9 ga 6, 15. Zana ce to a kai shi jami'a, ita kuma nawa?
Zai sharan fage koro.
4 ko 5 ko 6 ko? To 15 ɗin ma ce ne, hudun ma ka gani. To yan firilin ba sun shekara 1.
Yau. Eh, haka.
Ko in an ga basirar ba ta kaiwa, a ce ƙara ɗaya, sai haɗa ya samu 20 ko? To idan likitanci zai yi ko injiniyarin ko menene, sai ce housemanship. Shi kuma ya je a ce gwada a gani, shi kuma ya gama. Kaga shekarar nan 23 ta fa fito.
Allahu akbar.
Har yau ɗin nan.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wa ƙur'anan, kuma abin karantawa mai suna Alƙur'ani.
فرقناه.
Faraƙanahu, mun rarraba shi bayan mun saukar da shi sukutun a Baitul Izza daga Allahul Mahfuz, wato litaqra'ahu ala nasi ala muqtin, don kai ne mai karantarwa, ka karantar da shi akan mutane ala muqtin, daki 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 su gane.
الله ونزلناه.
Wa nazzalnahu, mun da haka muka rinka sassaukar maka da shi tanzila, saukarwa.
الله.
Da kaga jama'a, babu littafin da ya samu wannan. Da haka an yi shekaru da saukar da Suhufi Ibrahim, amma ba mahaddacinta yanzu wanda ni na sani. In ka sani faɗi. An saukar da Zabura shekaru aru-aru, amma ban san mahaddacin Zabura ba. To in kai ka sani faɗi. An saukar da Injila ga Annabi Isa, ban san mahaddacin Injila ba. Su ma ba su ittifaqi ba.
Akwai injilar wane, injilar wane, injilar wane, wacce za a haddace? Ba ma za ta haddatu ba. In kana da shi, kawo. To Alƙur'anin da ya zo daga ƙarshe, kaga wannan mahaddaci ne, ni ma mahaddaci ne gwargwadon surori na.
Allahu akbar ya Sheikh.
Kai ma haka, kai ma haka. Bari ku ga liman ya zo. Idan ya zo zai karanta Fatiha, sai ya rubuta mar?
A'a malam.
Mahaddaci.
Allah.
In zai surori fa, mahaddaci. To duk ‘yan kame-kame gaba ɗaya ba su da abin da suka riƙe su mai tushe.
Allahu akbar.
To wa nazzalnahu, mun sassaukar da shi Alƙur'ani, tanzila, sassaukarwa wacce mahalicci ya baiwa bayansa shiriya ciki, ya kawo mai karantar da su tsarin daki-daki. To kaga inda rabo don Allah wani ya bar musulunci ya kama shirme?
Ina.
Abin da yake mai karantar da abin da ba musulunci ba ya zo ya tara mutane ya yi sanda a gabansu, wai zai ba su labari na me? Sai ce yana da prophecy, yana da annabtarsa. Wancan ma prophecy pastor wane, prophecy wane, wa ya saukar maka? Ransa. Allah kuma ya gaya wa annabi ya yi hankali da duk wanda yake son rai zai bi, ya ce kar ka bi son zuciyarsu.
ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Ubangiji maɗaukakin sarki
ولا تتبع أهواءهم.
ya nuna da ya aiko annabi da tsantsar gaskiya ta musulunci mai bayanin komai daki-daki, za zuwa tare da kafirai su ƙiyarda su ce sun ƙaga nasu, ko su ji gwalgwala mai asali su kasa ittifaƙi a kai. Kaga suhufi Ibrahim ai saukarwa ce daga Allah, ina ma haddaci? Ba.
Babu.
Ai kaga Zabura saukarwa ce daga Allah zuwa ga Annabi Dawud, ina wanda ya riƙe ta yake hadda? Babu. Ai kaga Injila saukarwa ce daga Allah ta gaskiyar zuwa ga Annabi Isa ibn Maryam, ina tabbatacciya? Babu. To amma ba to yan magiro kuma fa ba ma littafin kwata-kwata. Don mai bautar Hindu ya ce ka a ci saniya.
Haka.
In ka ce kawo littafin da ya faɗa, ba littafin.
Ba littafi.
Maguzanci. Idan ka ɗauka ka samu masu shaƙe wuyarsu da necktie, wani tsohon ɗan jarida Karl Marx ba Yahudi sai ya ce ai koma kowa ya abin da ya ga dama, ba tashin kiyama, in ji shi. Kaga abin da ya kassara manya-manyan 'yan boko marasa addinin musulunci kenan. Kai in wani ya sata, kai ka san da yadda za a yi tashin kiyama, tunda a nan duniya ma yana tsoron a ƙure shi. Wanda ya su ƙure shi ma abin da ya ɓoyin, wani ya je ya ɓoye a rami ma har dala ta riɓe, EFCC ma ba su ga gun ba, amma su yake tsoro. Allah wanda ya san kowa da komai wai baya tsoron sa.
Allahu akbar.
Don Yahudu Karl Marx ya bar masa theory na cewa ba za a yi tashin alƙiyama ba, saboda haka kuna ba shi amana, a ganinsa kayanku ya zama nasa. Wane kai? Da Allah nan mutane sun cuci duniya suna kai ko ba su cuta ba?
Sun cuta.
Maguzanci, ba addini, ba su da littafi. Na Yahudu kuma ya ɓata nasa.
Wala tattabi.
Na Nasara ya ɓata nasa, balle Kirista. Ya ce prophecy, sai wanda ya ce ya yi mafarki su za su ci zaɓe ba musulun musulun ba, in ji elwa ne an yi.
An yi, malam, ƙwarai sun
To an gama zaɓen ko ba a gama ba?
An gama.
To wa ya ci? Muslim, Muslim.
Allahu akbar.
Ina ilwani ya yi ƙarya, dama ƙarya ce.
Allahu akbar.
To sai Allah tun kan su zo su fara ruɗinsu, sai ya gaya wa manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda ya isar da saƙon Allah ba ragi ba daɗi, wanda ya gane abin da Allah ya ce masa, bai yi kuskuren fahimta ba kamar sauran annabawa manzanni. Cikinsu kaf masu gaskiya ne, ba maƙaryaci a annabawa manzanni, masu riƙon amana ne, cikinsu babu mai cin amana. Annabawa manzanni sun isar da saƙon Allah, ba su rage ba, ba su daɗa ba. Duka annabawa manzanni sun gane saƙon Allah, ba su kuskuren fahimta ba. To sai Allah ya ce da shi: wala tattabi
Wala ahwa'ahum.
Ahwa'ahum. Wayancan masu aikin kamara littafi, wanda suka jagwalgwala littafi, masu bin sa rai, kar ka bi soye-soyen zuciyarsu. Ba ni na sa su ba, abinda na ce su bi sun ƙi, sun bi sa rai. Kar ka bibiyi soye-soyen zuciyarsu.
Amma ja'aka min al-haqq.
Kar ka bar amma ja aka min alhaƙi, abin da ya zo maka daga Allah, min alhaƙi, na gaskiya, Alƙur'ani, kar ka bar shi. Ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, wa Allah ya sa ya kasance mana abun koyi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ne. Da ka na faɗa, a Allah tsare ni, Allah ne ya ce:
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ba da tabbaci da dahir ga dukkan talikai, shi ko Allah baya kuskure. Ya ce laqad kana lakum, ya musulmi, ya masu imani, laqad kana lakum, wallahi tabbas ya kasance dan amfanin ku ne. Me za mu yi? Ya ce fi rasulillahi uswatun hasana. A rayuwar manzo Allah kuna da kwaikwayo mai kyau. In kun bar wannan za ku halaka, za ka ɗan tatsi ne an ɓata. A rayuwar manzon Allah za mu koyi da musulunci garau. Wanda ya bar rayuwar manzon Allah ce ba ruwansa da hadisi, ba ruwansa da sunna, kafiri ne tantagarya. Allah ya mana tsari.
Amin malam.
Allah ka keɓo bayi.
Amin malam.
Wannan kuwa abu sai rabu. Kyakkyawan koyin nan daga rayuwar manzon Allah, hadisi, ƙauli, fi'ili, taƙariri, da yadda ya hulɗa da mutane. Mu karanta sira mu ga yadda ya zauna da masoya sahabbai, mu ga yadda ya zauna da Yahudu, mu ga yadda ya zauna da jahilan kafirai maguzawa, ya aka yi. Duk in ka tattaro fasarar Alƙur'ani ce. Muna da kwaikwayo mai kyau fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga alheri nan kyauta daga Allah, mai rabo mu kama, wanda ya ƙifa akwai abin da ya bari don kama musuluncin a yi. Sai liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wanda ya kasance yarjullaha, aikinsa ƙaunar Allah yake, Allah ma Allah minhu.
Amin malam.
Wal yawmal akhir, wanda ya bi maganar musulunci da addinin Allah Islam, ya kwaikwaya daga rayuwar manzon Allah, so muke yi mu sadu da Allah cikin kyakkyawan hali ranar tashi alƙiyama, yawmal akhir.
Insha Allah.
Wannan kuma kar ka zauna ka ce za ka yi wa addini shiga rawa. An ce mai ƙauna Allah, mai so ya da Allah ranar lahira, ka ce kai ma musulmi ne, kai ma ahlus sunna ne. A wa zakara Allah kafira. Sai musulmin, sai mai imanin, duk abin da za mu yi Mu tuna Allah da yawa, mu ambaci Allah da yawa. Kamar yaya? Ga mun zo sallar Juma'a, buga ƙirji muka yi muka tawo haka kawai?
A'a.
Allah ne ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Islam addinin Allah, Islam addinin ilimi, Islam addinin gaskiya, Islam addinin hujja.
Allahu akbar.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka bayar da gaskiya.
Na'am.
Na'am ya Ubangiji, mun ba da gaskiya da kai, mun ansa dan kyautatawa kanmu zato, ba dan ruba da cika baki ba.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, idan aka yi warwana aka yi kira lis salati dan yin sallah, min yawmil jumu'ati, min an ce tana da ma'anar fi, cikin yinin Juma'a, fas au ku tafi, ila zikirillah, zuwa ga tuna Allah, zuwa ga sallar Juma'a. To dan adam akwai sabga daga ciki, akwai wanda da ran dan adam da kuɗi suna da soyayya ta ƙud da ƙud. To hatta kasuwancin nan da kuke kamawa war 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 war, kun fi mai albashi samun kuɗi dumus zuwa 'yan kasuwa. Kun fi mu manoma kamawa dumus ko zuwa 'yan kasuwa. Jama'a, ko ga tsakanin ɗan adam da kuɗi akwai soyayya ta ƙud da ƙud. To duk da haka, wa zarul bai'a.
Allahu akbar.
Ku bar cinikin, ku tawo sallar Juma'a.
Allahu akbar. Amin.
Zalikum, yadda da addinin Allah, ka bar abin da ya dame ka na duniya, khairun lakum, shine alheri a gare ku. Wallahi da yan kasuwa sun gane wannan, wallahi da basu bar uwa, sun bar uba, sun bar makwabci, sun bar yan uwa, sun bar dangi dan kuɗin da za su ƙara na tsada ba.
Allahu akbar. Gaskiya.
Amma in dai da ba a yi ba, yanzu kan wa'yansu gara su ƙara wa dangi kuɗi su kuɗi, ko da zai kai ga mutuwar babansu da inna.
Inna lillahi.
Ka san ko wannan, ko ban yi dogon bayani ba, wanda kuɗi ya fi mahaifinsa, ya fi mahaifiyarsa, ya fi maƙwabcinsa, kai ka san sai dai mai ta cewa wane ka tuba, wance ki tuba. Wa billahi allazi la ilaha illa hu, an suka tafi a karkace zuwa lahira, za su ga tasku a lahira. Allah ya tsare mu, Allah ka keɓo bayi. Wa zarul bai'a, ku bar ciniki, ku bar magana kuɗi, ku taho ga zikirin lahi, sallar Juma'a. Zalikum khairun lakum, wannan shine alheri a gare ku. Amma wannan magana, kai jahili banda zumbura baki, kai mara imani banda zumbura baki, kai munafiki banda zumbura baki. Ya ayyuhal ladzina amanu aka ce. Ya ayyuhal ladzina amanu, munafiki ya shiga, ko kafiri ya shiga, ko jahili ya shiga? To ma imani da haka ma dan kar jahili ya ce a ai shi ba kafiri ba ne ai shi. To kai me matsalar ka? Ce shi da karatu ne kawai bai yi ba. To sai Allah ya nuna wanda za su biyo su taho, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun shiga makaranta kuna neman karatu, yaya ayoyin Alqur'ani aka biya muku, ya hadisai, yaya fiqhu, ya kaza, in kuna da ilimi to ga hanya. Kai jahili ko an faɗa ba ganewa za ka yi. Sauran jama'ar musulmi, Alƙur'anin ana karanta shi ya dace da da, ya dace da yanzu, ya dace da nan gaba. Akwai bayanin duniya kan a halitta ta, Alƙur'ani ya buɗe, ya faɗi yadda aka halicci ubanmu na farko, Annabi Adamu. Halittawar mala'iku ta girme wa ta babanmu Annabi Adamu. Halittawar aljanu ta girme wa ta babanmu Annabi Adamu. A ina muka samu bayani? A Alƙur'ani. To kaga ya dace da ta yanzu. Da haka muka zo wazi, hatta wannan bayan Allah Ahlus sunna, yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ranar da aka fantsama cikin gida tsakanin miji da mata, Tsakanin mutum da 'ya'yansa maza da 'ya'yansa mata. To duk da gogewar da muka yi da kabbara in an ƙayatar da mu, wallahi wata rana an ka taɓo wani abin cikin gida a gaban ƴan izala sai ka ji kyau.
Karwakullah.
Abu ya taɓa gida. To mu yi haƙuri mu bi gaskiya kawai.
Allahu akbar.
A nan alherinmu na duniya da na lahira yake, kar mu bi sa rai.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ma kana li mu'minin wa ma kana li mu'minin
ما كان لمؤمن ولا مؤمنة
bai kasancewa ga mai imani namiji, wala mu'minatin, bai kasancewa ga mai imani ya ta mata, idza qada Allahu wa rasuluhu amra, idan Ubangiji ya hukunta, ya yi wahayi ga manzansa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce in ji Allah mu yi kaza, Allah ya ba da hukunci, ya umarci manzansa ya faɗa, manzan ya faɗa.
إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم الخيرة.
To in dai wannan ya fito, Allah ne ya ce, manzo ne ya bayani, to ya mumini namiji, ya mumuna mace, to kar ya zama kuma an yakuna lahumul khiyarata, khiyaratu Min amrihim.
من أمرهم.
Mutum ya ce to in ya ga dama zai bi, in bai ga dama ba zai bi, zai zaɓa tsakanin yadda ya madaɗi da yadda bai yi madaɗi ba. To in yayi haka ya bar tsarin musulunci, ya yi asara.
ومن
Allah ya ce ba mu da zaɓi, in dai Allah ne ya yanka hukunci, manzo ya mana bayani, to ba mu da khiyaratu.
الله أكبر.
Ba mu da zaɓin kanmu. Sai muka Allah ya ce mu tausaya wa junanmu, ka ce amma kuma ai za ka kuɗance. To in kai kuɗancin ka yi yaya da kuɗi?
Shi ne.
Billahi lazi la ilaha illahu, akwai wanda ya ninka ka 20 a kuɗi, ana fama ya haɗe makwargwar ruwa ɗaya ya kasa.
Allahu akbar.
A duniya nan ba za a rasa ba.
Haka ne, akwai su malam.
Akwai wanda yake shekaran jiya ya gama sace triliyan watakila, amma an yi an yi ba zai iya tashi tsaye ba.
Ya haula wala
Haka yake so?
A'a.
To ya ke ba da iko a miƙe?
Allah ne.
Wa ke ba da iko a kwanta?
Allah ne.
Wa ke ba da iko a bacci?
Allah ne.
Wa ke ba da iko a tashi?
Allah.
To idza qada Allahu wa To amma wani zai ce eh, to ya ji, to ai malaman nan kara mun ta tasu, abinda zaka sa a bakin ka ma sai sun ce ba kyau.
Wa man ya'si Allah wa rasulahu.
Ah, wani malami da faɗan wannan? Wallahi mai cewa da kyau ko ba kyau, wallahi tallahi Allah ne.
Allahu akbar.
Wallahi mai yin bayanin da ba kuskure a cikin manzon Allah ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa manzanni. To mu mai namu ba ya da ya daɗe a cikin musulunci ya ce ai ta malam ba ta wuce amu.
Allah, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To sai a gaya wa mutum alheri sai zazzaro maka ido, ya murɗa gashin baki in a can haka ne. Ko ba haka ba? Wani kuma zai maka kyakkyawar shiga kamar musulmi, ashe ba da gaske ba ne. Don Allah, wani musulmi ne bai gane sata haram ba ce?
Babu shi.
Akwai musulman da zai kasa gane sata haram ce?
A'a malam.
Akwai musulman da zai kasa gane kidnapping haram ne?
A'a malam.
Akwai musulman da zai kasa gane giya haram ce?
A'a malam.
Akwai musulman da zai kasa gane luwaɗi haram ne?
A'a malam.
Akwai musulmar da za ta kasa gane maɗigo haram ne?
A'a malam.
Ba munafukan da suke sallah suna maɗigon?
Akwai su.
Ba munafukan da suke sallah suna kidnapping?
Akwai su.
Ba munafukan da suke sallah suna luwaɗi?
Akwai su malam.
Ba munafukan da suke sallah suna zina?
Akwai su.
To kaga ba wai ba su gane ba, san rai ne.
Wa man ya'si Allah wa
Wa ma yasi Allah, wanda ga gaskiya ya gane, ya ce shi ya saba wa Allah, aka ce Ya saba wa fasarar da manzon Allah ya ce shi ne tatsi ne, shi qur'aniyuna ne, ba ruwansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiri.
rasulahu. Faqad
Yana yawo a bayan ƙasa saboda tausasawa ta Allah ko ya tuba.
Faqad dalla dalalan mubina.
To Wancan da kaga ya kama gabansa, ya asillaha, yana sabawa Allah Wa rasuluhu, da manzon Allah, to faqad dalla, wallahi tabbas ya ɓace, in ji Allah.
wa rasuluhu. Dalalan mubina.
Wani ya ce, to ya ɓace, ya za mu yi mu bincike mu gano wannan irin ɓata? Allah ya ce a annan ba su ba ka ruwanka da bincike. Dalalan, wani irin ɓata yayi mubina a fili.
La hawla wala quwwata.
Wallahi wanda bai taɓa sallah zuwa sallah ba ya san zina ba kyau.
Allah, gaskiya.
Ya san luwaɗi ba kyau. Wallahi har Allah sun san haka.
Haka ne, malam.
Akwai kafirin da ba zai yarda ya yi luwaɗi ba.
Akwai su ƙwarai.
Akwai wani kafiri Kirista ɗan Najeriya ya tafi ƙasar Turai, sun shiga jirgin sama da wani arnan Turawa, sai nuna masa wani garɓe ban ƙato, ya ce, "That is his wife."
Inna lillahi wa inna La hawla wala
Ya ce, ai matarsa ce wannan. Ya ce, matarka da gemu? Ya ce matarsa ce, su a Turai suna auren maza.
Inna lillahi wa inna
Kafiri ne fa nan Najeriya, yana muna faɗa da su akan musulunci. Ya ce shi da Allah ya tsare shi, shi ba zai luwaɗi ba, ba ma musulmin ba. Ya wanda ba musulmin ba ya gane, wani musulmi zai ce bai gane luwaɗi ba kyau? Wallahi tallahi ƙarya yake, san rai ya bi.
Amin.
San rai ya bi. Ba kyau bin san rai. Kuma har yanzu Allah ya sa babu a nan.
Amin malam. Min ya shekh.
Ya zama musulmi, dan Allah in wani yana luwaɗi, yanzu yanzu yanke shawara ka tuba.
Allah.
Allah baya tsatsobulo sai ya fi bawa.
Allahu akbar.
Me naka na gaddama? Ka je ka shiga wuta, ki je ki shiga wuta akan maɗo aikin banza. Kuma da Turawa da Yahudawa da Maguzawa ɗan Karl Marx da masu bautar dodo, gidadawa na ƙasarmu da ƙasar Indiya masu bautar abin da, wallahi tallahi dukansu kowa ƙwaƙwalwar da Allah ya ba ɗan adam yana iya gane ƙarya, sai dai ce ta ma daɗi ya bi ɗin. To kai ne da shan wuta, gaddama ta cuce ka, gaddama ta cuce ki, kin san gaskiya kike kake maɗigo. Kuma da Turawan nan da 'yan tsafe-tsafe da irin wayannan lalatattun da da sun fara tafiya musulunci, suka ce su Allahnsu ga na biyu waye? Suka ce shehuwa ne. Jama'a, Allah akwai na biyu?
La.
Ba masu faɗan haka?
Akwai su.
Wanda ya ce shi ne ma Allah. Allah mana tsari. Wallahi kun yi ɓatan kai, wallahi ku tuba kafin dabara ku ta ƙara ta gama lalacewa.
Allahu
Da duk wanda sai da ya ga mala'ikan mutuwa yana bautar shehu ko yana bauta ta tsarin su Karl Marx, ko ya zama Yahudu ne zai ce masa ika za ya yi. Wanda Yahudu ne zai ce maka ika za ka yi, wata ran zai ce to kar ku yi umara, kar ku yi hajji.
An yi kuwa.
To idan amma akwai gurin da Allah ya ce kar mu yi umara, kar mu yi hajji?
A'a.
To na Allah
Kai.
wato wa'azzin fi nasi bil hajji.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Allah bawa Khalilullahi Annabi Ibrahim yace wa'azzin fi nas, kai ye kuwa ka ba da sanarwa fi nas, cikin mutane, bil hajji, ka ce ai aikin hajji.
Allahu akbar.
Kai ya kan naka ka faɗa, ba da imani da ikon zuwa aikin Allah ne.
Allah.
Ga dahir daga Allah, ya tuka rijalan, duk da nisan maka da garin wane da wanci, za su zo maka rijalan da sawayensu.
Allahu akbar.
Wala kulli babirin, za su hau abin hawa su zo akan dukkan maɗankwarin ciki, raƙumi ko taguwa ko jirgin sama ko abin da ba a riga ma an ƙera ba.
Allahu akbar. Amin.
Ya tina za ka ga suna ta zuwa aikin haji.
Kulli fajjin.
Min kulli fajjin, daga kowane irin rango, hanya tsakanin duwatsu duk da wuyarta bali za su biyo nan sai su zo ba ruwansu da wahala.
Amin.
Ami mai zurfi don sai ya dangana duk ƙarshen duniya. Wallahi in ka je aikin haji, in ko miliyan nawa ne kuka zo bana, sai kun ga wanda a ƙasar su shi ɗaya ya samu dama.
Allahu akbar.
Daga nesa.
Allahu akbar.
Allah ya yi alƙawari, shi kuma ba ya saba wa alƙawari. Inna Allah La yukhliful mi'ad. Ko mamallaka a Mamlakatul Arabiyyatus Saudiya, a Najeriya, a Masar, in za ku yi kaca-kaca cikin cin dukiyarku, kar ku taɓa haji.
Allahu akbar.
Na Allah ne.
Allahu akbar.
Kar ku taɓa umara, ta Allah ce.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Watimmul hajja, ku cika aikin haji, wal umrata, ku cika aikin umara. Ba don haka kuka saba ba, ba don ku je yawon buɗe ido ku ga duniya ba, lillahi, dan Allah, ba dan kabilanci ba, ba dan cika baki ba. To kowa ya daɗe zai ga da ɗai, in ji Bahaushe. Kai mai lokacin corona mun yi mugun gani.
Allahu akbar.
A ce mutum daga mamlaka ya ce kar a yi haji. Allah ka keɓo bayi.
Amin ya shi.
A ce daga Mamlakatil Arabiyyati Saudiya wani ya ce maka kar kai umara, Allah ka keɓo bayi.
Amin ya shi.
Duk ƙasar Maka akwai wanda ya wajabta aikin haji in ba Allah ba?
Babu, babu malam.
Duk Najeriya akwai wanda ya ce musulmi mai aikin haji in ba Allah ba?
A'a malam.
Ƙasar Sin akwai wanda ya ce a aikin haji in ba Allah ba?
Malam.
To me ya kai ɗan adam ya ce a yi ko a bari a aikin haji ko umara?
Haula wala.
Ganganci.
Ganganci ne.
Jahilci, bita zaizai ga kafirai.
Allahu akbar.
Mutum na da gyara ya gyara.
Ya gyara malam. Jikan mahaifa.
Za jama'a, kun ga bakwatin Kiristoci ma ce za su je menene, pilgrims, Jerusalem.
Suna cewa.
To kamar mu ɗin nan, sanda muna yara, duk Najeriya ba dan zuwa Jerusalem. Ba fara ba, babu a Taura, babu a Injila, ba su da shi addinin ka. Amma ma musulmi fa akwai suratul Hajj.
Allahu akbar.
Ina suratul Hajj a Bible? To me ya kai ku da ka ba sa iya zuwa, ba sa iya biyan kuɗi su je. Zamanin wani janar suka haɗa kai da Haile Selassie na Habasha, sai suka ce a ƙaga haji. To mutum na ƙaga haji ne, mu namu na Allah ne. Wa'azzin fin nasi bil hajji Ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq.
Ya'tuka rijalan. wa ala kulli
A Alqur'ani ku kawo gurin a Taura in kuna da shi, ku kawo gurin a Injila ko kuna da shi. Ba a iya kawo a Taura da Injila ba, to balle Bible. Ra'ayoyi.
Ayoyi kam.
Wancan daban, wancan daban, wancan daban. Nemi ƙasar ɗin Didat ka ji bayani. A tsakiyar Turawa ya ce ba ku da hujja.
Allahu akbar.
Shiru.
Allahu akbar. Amin. Amin.
Kuna da labarin Didat ya yi ta kwantara su da ƙasa ko ba yi ba? Daga rabo da sun tuba. Za ka yi akwai kai musulmi su ce su ma za su haji. A za ku Jerusalem dai. Jama'a, akwai gurin aikin haji a duk duniya in ka wuce dawafi a Ka'aba, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, Zaman Muzdalifa, zaman Arafa.
Babu. Allah.
To duk duniya ina Ka'aba ta biyu? Babu. Ina Muzdalifa ta biyu? Babu. Ina Arfa ta biyu? Babu.
أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Babu Ka'aba ta biyu, ba Arfa ta biyu, babu sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ba Safa ta biyu, ba Marwa ta biyu, ba Muzdalifa ta biyu.
Babu.
Kuma duk wani wanda ya zo zai kago wani sabo, ƙarya yake. Daga baya da na musulunci ya ce zai yi, ko bai da haƙƙin halaltawa da haramtawa. Mai wannan Allah ne.
Allahu akbar.
Inna awwala baitin, lalle Ɗaki na farko, wudi'a lin-nas, wanda aka sanya shi don amfanin mutanen duniya duka. Allah ya faɗi magana ba sai ya rantse ba, amma dai ya nuna mana ƙarfin, ya ce lallabi bi Bakkata, wallahi shi ne wannan yake Bakka, ji Allah. Sannan wani an ne zai ce yana da nasa, wani shashasha mara basira ya zai ce zai sa wa Allah baki a aikin hajji ko umara. Kai, a tuba jama'a. Akwai wani wanda ya sa aikin hajjin nan in ba Allah ba? Guri ne mubarakan mai albarka. Wa sa albarkar? Duk fadamar garinku da dausayin garinku, idan ka je Maka sai ka ga leman da ya ninka na garinku 10, sai ka ga shinkafa wacce babu a garinku, sai ka ga madara wacce babu a garinku, sai ka ci da safe da rana da yamma, sai ka ga kowa ya mallaki riga da wando da rawani da ya ciki da sauransu, ba huntu a Maka.
Allahu Babu.
To ina wata Makan? To ba wani gurin zuwa aikin haji sai a wannan gurin.
Allahu akbar.
Jerusalem ba gurin aikin haji ba ne.
Allahu akbar.
Na aikin hajin Allah ne ya sa, ba mutan Saudiya ba ne.
Allahu akbar.
Allah ne ya sa, ba mutan Najeriya ba ne.
Allahu akbar.
Allah ne ya sa, ba mutan Yaman ba ne. Allah ne ya sa, ba mutan Iran ba ne.
Allahu akbar.
Inda gyara fa.
Daidai kake, malam.
To da Allah kar mu tsoma baki a harkar Ubangijinmu, mu yi wa'azi, mu faɗi yadda Allah ɗin ya ce.
Allah.
To yanzu ku duba yin bokon Najeriya da Ghana da Masar da kaza. Da sun taho, kowa zai ɗauko certificate ɗinsa, prof, prof, wani kaza, waye waye. Sai mai ta magana sallah, shi bai iya Fatiha ba. Ana samun profesa ba Fatiha. In ba a samu, a ce ba a samu. Yawa. Wallahi tallahi akwai profesan da ya ce shi musulmi ne, ko shi'a ko ɗan ɗabiƙa ko ɗan tantalbatete. Wallahi akwai wanda ba sa azumi.
Inna lillahi.
In babu to akwai. Yawa, profeso ba sallah, profeso ba azumi. Akwai profesan da yake mazinaci.
Inna lillahi.
Ka kai yarka jami'a, sai ya ce tana so ta ci jarrabawa, su kwanta su yi lalata.
Inna lillahi wa inna Babu.
Ina farfeso? Ina ilimi?
Babu.
Akwai masu hakan ko babu? To me yasa suke ba ku tsoro?
Allah. Amin. Amin.
To ba wanda bai iya, bai san dokokin azumi ba a cikin su, ba wanda bai san na hajin ba. To sai muna ta ƙoƙarin sallah, ga liman, ga na'ibi, ga mamu suna kallon mu. Sai mako mako wasu zo su bi mu ri ayi kai nasu profesa ne, aka ce a aikin jami'a ba sa iya zuwa na kaza kaza. Amma ana ce haji, suka liƙa, sai ce da kuɗi, suka ce kuɗi kai, suka ce to sai kana da takarda kaza ka zama sakataren alhazai. Na iya Fatiha? Ya ce a'a, ai wasu su ba su iya Fatihar ba. Na iya Ahalari? Ya ce aka sauran suna mai me kenan. Amma kai ne sakataren alhazai, kai ne shugaban alhazai, dan boko ba Fatiha. Sai wanda ya samu yayi na gida, suka zo da sun ƙwace makaman.
Haka ne, malam. Ƙwarai.
Ba Fatiha, ga daraja, ga girma a hajji. Don me? Akwai kuɗi. Me yasa ba su zo sun mun yi warwaso da su a sallah ba? Ba kuɗi.
Allah.
Me yasa ba su zo mun yi warwaso da su a azumi ba? Ba kuɗi. Ɗan dai ba haka suka yi ba, a ce ba haka suka yi. Wani abu ne muke rigima da 'yan boko a kai na addini ba haji ba? Wanne ne? Me yasa suka zo suka kata gangan a haji? Kuɗi wo.
Allahu akbar. Amin. Amin.
To yanzu za ku ci kuɗin da Allah ku haɗa da addini.
Sai ku ci ciki lafiya baka lafiya in ba ku yi sata ba.
Amin.
Allah ka keɓo bayi. Bayan wannan jama'a, Malam Hamza ya kusan zuwa? To bari mazan komo magana halin da ake ciki.
Tashi.
Koke-koken wai ana tsada. Allah sarki, ka jahilci da muni yake. Kai ba da banza ba Allah ya saukar da bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. In ba karatu ba Islam.
Subhanallah.
In ba ilimin tauhidi ba shiga aljanna. Fa'alam annahu la ilaha illallah.
أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ya baiwa annabi umarni don shi ne jagoran talikai duka. Ya ce, fa'alam, ka tabbata akan iliminka da na baka na tauhidi, annahu yadda lamari yake, la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Da wannan ta tabbata a zuci da baki da aiki, ba wanda za mu bauta da gaskiya sai Allah. To kaga mai cewa Shehu Allah fa ban da shi.
Ban da shi.
Mai cewa Annabi Isa Allah fa ban da shi.
Ban da shi.
Mai cewa kansa Allah ban da shi fa. Annahu yadda lamari yake, la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. To da mutum ya shaida tauhidi ya zauna, ba abin da yake kankarar zunubi kamar tauhidi. Saboda haka ka cancanta ka roƙe ni ma gafara.
Allah.
Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, na gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Amma kai ne shugaba, ka yi istighfarin, kowa ya koyi da kai ya bi.
Allah.
Ka nema wa masu imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama gafara. Ba a nema wa kafiri gafara, ba a nema wa mushriki gafara.
Allah.
Wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. To addinin musulunci ba sai an ɗauki yan sanda da waye da waye sai gadi ka riƙe azumi da kyau, ka yi sallah da kyau. A Allah na ganin kowa. Wallahi ya alamu mutaqallabakum wa maswaakum. Allah na ganin majuyanku da inda kuke zaune, ba za a wa Allah wayo ba. Saboda haka jama'a mu bi Allah da gaskiya. To jama'a, ana ta ihu. Tinubu ya kawo tsadar man fetur, Buhari ya kawo tsadar kaza, Shagari ya kawo tsadar kaza lokacin Shagari, Babangida ya kawo tsadar kaza, Gawan ya kawo tsadar kaza, duk ba wanda ba a faɗa ba. To idan Sardauna ne ya kawo, ina Sardauna?
Ya tafi.
Idan Tafawa Balewa ne ya kawo tsadar lokacinsa, ina yake? Idan Abacha ne ya kawo tsadar lokacinsa, ina yake? Idan Gawan ne ya kawo tsadar lokacinsa, ina yake? Yana nan, amma ba mulkin a hannunsa.
Allahu akbar.
Haka ne, duk wanda suke riƙe da su a lokacinsu, su suka kawo tsada, su suke iya kawo sauƙi. Aikin waye? Allahu huwar Razzaq. Allah shine mai arzutawa, dhul quwwatil matin.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Inna Allah, tabbas Allah, huwar Razzaq, Allah ne mai arzutawa, ba Tafawa Balewa ba.
Allahu akbar.
Allah ne mai arzutawa, ba Sardauna ba. Allah ne mai arzutawa, ba Mas'udu sarkin Maka na da ba. Allah ne mai arzutawa, ba Gorbachev a Rasha ba.
Allahu akbar.
Allah ne mai arzutawa, ba Tony Blair ba a Ingila. An gane?
Mun gane mana.
To Allah ne mai arzuta, ba Tinubu ba.
Allahu akbar.
Allah ne mai arzutawa, ba Kashim Shettima ba. Allah ne mai arzutawa, ba Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir.
Allahu akbar.
An gane?
Mun gane mana.
To ko masu zage-zagen nan kuna fa ɗaukan alhaki. Ko wani ma in zai iya tashi ridda sai ce ga irin musulun musulun To dama kai ba musulmin ba ne.
Haka suke cewa ƙwarai. La hawla wala
Tunda ka ƙagawa musulunci kace musulunci ne matsalar duniya.
La hawla wala.
To kai ba musulmin ba ne. Kika ce musulun musulun ne matsalar duniya, ke ba musulmar ba ce. Da kai musulmi ne da baka zagi musulunci.
Allahu akbar.
Shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamanin su aka yi tsanani, aka yi tsanani. Ya tura Abu Ubaida Bahrain, majusawa ne su masu bautar wuta, amma Islam ya cinye gurin. Ya ce to ku riƙe bautar wutan ku kafin ku gane ku tuba. Abu Ubaida, ka je ka karɓo jizya. Ya je karɓo jizya, aka zo da kuɗi da kasan mu talakawa akan labari.
Ya shek.
Abu Ubaida ya dawo kuɗi.
Allah.
Ranar da asuba malam ka ga yadda sahabbai suka cika masallaci.
Allah.
Sahun gaba wane mutum?
Allahu akbar.
Na biyu wane mutum? Na uku. Idan gangariyar bayan Allah irin sahabbai, wuya ta yi wuya, suna jiran zuwan kuɗi, lokacin ana tsanani ko ba a yi?
Allah. Ana yi malam.
Annabi ya zo ya ga sai an abubuɗa ya shiga, sai ya murmushi kawai. Ya san wuya ta kai wuya.
Allahu akbar.
Da ya sallah ya sallama, sai tashi ya huɗu ba, ya ce abshiru wa amilu ma ya surukum. Ya ce ya jama'a, abshiru, albishirinku, ku farin ciki, wa amilu, ku yi burin yau zan yi cefane, yau zan yi sadaka, yau zan yi zakka, yau zai kaza. Ku yi wannan burin, ku yi farin ciki, ku yi buri da abin da zai faranta muku rai. Kuɗi ya zo.
Allahu akbar.
Da shugabannin ƙasa za su gaya wa talakawa gaskiya, inda kuɗi su ce kuɗi ya zo.
Haka ne.
Da sun yi koyi da Annabi. Amma kun tara kuɗi, an ƙwace na wancan, an ƙwace na wancan, an ce an kwakwace, an kwakwace, ina yake? Annabi ya ce abshiru, ku farin ciki, albishirinku, wa amilu, ku yi buri, za ku biya bashi, za ku yi kaza, za ku yi kaza, ma ya kuma akwai abin da zai faranta muku rai. Sai Annabi ya yi rantsuwa, ya ce wallahi mal faqru akhsha alaikum. Ya ce al'umma musulmi, ba wai ina jin tsoron kar ku yi talauci ba, ba na jin muku tsoron ku yi talauci, ni wannan bai dame ni ba.
Allahu akbar.
Innama akhsha alaikum, iyaka abin da nake je muku tsoro al'ummar musulmi, an tubsada alaikum duniya.
Allah.
Ni ina tsoron kar ku kudance ni, kar a sako dukiya, a shimfiɗa muku dukiya, wane na da miliyan kaza, gidaje kaza, wane yana da ya'ya kaza kaza kaza, wannan nake je muku tsoro. In an shimfiɗa muku dukiya, fasa na fasuha, sai ku kama gogoriyo, wane yana so ya fi wane kuɗi, wane yana so ya fi wane gidaje, wane yana so ya fi wane shanu, wane yana so ya fi wane kaza, ina za a samu? Ka zama kansila mana, ko ka zama gwamna mana, ko ka zama shugaban ƙasar ku mana, za ku yi ta gogoriyo. Na jin tsoron kar a shimfiɗa muku a duniya, fatana fasuha, ku yi gogoriyan samun ta, kama menene, kama fa'ala man kana qablakum, kamar yadda al'ummomi an taɓa shimfiɗa musu dukiya suka yi warwaso kafin ku ku zo. Idan kuka tsaya kuma kuka koma neman tara kuɗi, duniya ta samu, fa ta halikakum.
Subhanallah.
Dukiya za ta halaka ku, kama ahlakat hum, kamar yadda ta halakar da wa'ancan na da.
La hawla wala.
Annabi ce ni wa talauci nake je muku tsoro, kudancewar nake je muku tsoro. Wasu sun taɓa kudancewar, duniya ta ruɗe su, suka yi gogoriyan kuɗi da makami, duniyar ta halaka su. Kar ku yi haka, balle ta halaka ku, kama a halakat hum, kamar yadda ta halaka su.
Allah.
To jama'a, yanzu gogoriyar neman kuɗi ba shi yasa wai an su marasa kunya suke ce ku fito ku yi zanga-zanga.
Ku baza wa sojojin ƙirjinku a layi. A ce menene? Ya ce albashi ba a bayar da yawa ba. Na ce ni ai ban da albashin ma. Kai da ka samu ai kai ka raina. Mu ba ma albashin. Amma ni ne zan zo taya ka zanga-zanga?
Na malam.
Kuna jin tun da muka san an kafa ranar 'yan Labour, da ya man da ranar da ana cikin kuɗin, ana cikin samun, ana cikin mai, inda 'yan Labour suka tattaro mana miliyan 100 suka ce a bayar a Najeriya daga 'yan Labour. Sun taɓa yi? Aha, ba ku taɓa lura da mu ba sai ran da za ku tsokani gwamnati a rigima. Kuna tanafus, gogoriyo tsakaninku da gwamnati akan kuɗi. To mu muna da hadisi. Kar mu yi zanga-zanga, kar mu yi gogoriyar neman kuɗi. Wasu sun taɓa yi, da aka shimfiɗa musu kuɗi na duniya, sai duniyar ta halaka su. To Annabi ya ce mu kar mu yi, fa tahlikakum, balle ta halaka ku, kama ahlakat hum, kamar yadda ta halakar da wa'yancan. To da ma da nake ce mana da halakar mu zanga-zanga, da hujja ko babu? Ai sai ka bani na gama, sai ka bani na gama.
Allahu akbar.
Yawwa. Jama'a, da an yi zanga-zangan nan, da ina sallar juma'an nan?
Babu.
To yanzu wanda ya ce ai shi kuɗi ya fi masa sallar juma'a, ina Islam ɗin nasa? To jama'ar mu na Ahlus Sunna, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da musulmi na 'yan ɗariƙa, kowace iri, har Shi'a ma, da Kiristoci wanda suke sauraron wa'azi, suka ƙi yarda su fito su raka 'yan Labour su bazawa sojoji ƙirjinsu a harbe su akan kuɗi. Dukan mu Allah ya mana albarka. Mu al'ummar musulmi, Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanyar addininka madaidaiciya.
Amin malam.
'Yan ɗariƙu da 'yan bidi'o'i wanda jahilci ya kai su, aka ɗauki wani aka ce musu ga Allah na biyu suka yarda, to Allah ya keɓo su.
Amin.
Shi'a da suka ce suna da imamu a gurinsu ya fi annabi, Allah ya keɓo su.
Amin malam.
'Yan Karl Marx gashi suna janjaba sallah, aka ce to ai kai ma ka ce baka yadda za a tashi alƙiyama ba, mun ganka a masallaci. Ya ce a society environment ne. Zai ce ba dan environment ba shi ba zai sallah ba. To ku dawo cikin musulunci, musulunci ne gaskiya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa
Allah. Tabbas.
Yanzu ku duba amfanin Muslim Muslim. Ta inda musulman nan muka fi yawa a arewacin Najeriya, ina aka fito aka yi zanga-zanga kamar yadda aka yi a Oyo da ƙasar Inyamurai? Ina gurin? Wallahi musulunci ne ya mana aiki.
Haka ne malam.
Wallahi waɗanda suka ce su ba musulman ne suka zo suna ta faɗa da gwamnati, wallahi jahilci ne ya ja su. Wallahi akwai wanda ya je yanzu haka ya kare a gurin zanga-zangar. Mu kuma duba, ga ƙafata, ga hannu, ga hannu. Don me? Wanda yake son zaman lafiyar duniya da na lahira, mu bi Allah.
Allahu
A nan gaskiya take.
Allah.
A Islam tsoron Allah yake, a nan arziki yake. Yanzu yau da ba mu zanga-zanga ba, mun je masallaci. Kiristocin ma da ba su yarda ba za su je coci, 'yan SDA gobe, 'yan Lahadi, ire-iren su duka jibi. To da ka je zanga-zangar an kar ka, dama mutumin da ka sa ɗan warwason kuɗi ne. Wani da ya zo aka ce ku zaɓi ɗan London, ya ce shi Kirista ne amma ɗan London zai zaɓa. A ce to ya ga wani Kirista ya fito, ya ce kai ƙarya ta ishe su. A ce musu Yesu ya ce su zai wasu gaba su ci ba. Za su sake koma ga wannan ya zo wata 7 ya je ya yi gashi ya musu kaza, ya musu kaza. Suka ce wallahi ɗan London ɗin za su zaɓa. Ya ka ce ayan ko sun wata ba su san wata ba, su wasu sun iya murɗiya, wai za su murɗe mana. Kai mana abin da aka yi wataran ya yiwu. Wallahi wataran an ce mutum ya yi ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi ilimi shine gyara. Nan masallacin nan Malam Bala Kulito da sauransu.
Allah.
Wallahi da 'yan ɗariƙa a nan suke sa ƙyalle. To yau fa yaƙi muka yi. Wajahiduhum bihi
وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ya ce wajahiduhum, ka yaƙi kafirai, ka yaƙi fasikai, ka yaƙi munafukai, bihi, da Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Wannan yaƙi da ilimi shine jihadan kabira, yaƙi mai girma. Wa muka zaga a cikinsu?
Ko ɗaya babu.
Wa muka doka a cikinsu? Da suka karantu, matansu suka karantu, wa zai yadda ya kewaye kyalle ya ce ga Annabi, ga Allah, ga waye? Da ya ilimi ya yi?
Na zai ba.
To jama'a, mu je mu ta karanta Alƙur'ani, mu karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu roki Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya mana arziki, ya karya mana tsada.
Sha. Amin malam, amin.
An taɓa yin tsadar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? To waye yake da tarihin zamanin Annabi an yi zanga-zanga? Mutanen Makka sun taɓa yawo gefen gari suna neman tsohon ƙashi da ƙirgi da fata, sai a tare a dafa, a dafa, a dafa, in ya sha wuta sai a kwaɗo a ci.
La hawla.
Najeriya ta kai haka ɗin?
Kai ba malam.
To su ɗin zanga-zanga suka yi, waye ɗauke?
Allah.
Ina yaba wa al'ummarmu ta Najeriya, Allah ya saka mana da alheri.
Amin malam.
Kun ga malamai ahli sunna, wallahi har wa'yansu 'yan ɗariƙun akwai wa'yanda sun riga sun gane gaskiya. In an zo wallahi sai su yi wa'azin gaskiya, ko babu?
Akwai su.
To kowa Allah ya saka mana da alheri.
Amin malam.
Wanda bai iya ƙarasowa kan hanya ba, Allah ka buɗe mar hanya.
Amin malam.
Allah ka samu tafiya ala siratin lahil mustaqim.
Amin malam.
Malama, kun yi aiki.
Allah.
Kuna da mutunci, kuna da daraja. Allah ya ƙara wa ilimi amfani, Allah ya ƙara wa ilimi albarka, Allah ya sami nasarar duniya da ta lahira.
Amin malam.
'Yan Najeriya mutanen kirki ne a ganina.
Insha Allah.
Da ikon Allah kuma za mu ci nasarar duniya da lahira. Allah ya wa kowa a cikin mu albarka.
Amin malam. Amin ya shi.
Allah ya saka wa mutanen Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya, Sarki Malik Salman bin Abdulaziz, Allah ya ƙara ma daraja. A Najeriya Allah ya ƙara wa mai martaba Sarkin Musulmi albarka. Dukan mu kowa ya yi addu'a, Allah ya dawo mana da lafiya da zaman lafiya. Na gode wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Daga ran da muka yi wa'azi muka kira su a tare, ya yi taron ko bai ba? Ga gwamnan Kano nan yana ta raba shinkafa, da ga Sokoto nan Sarki Musulmi ne ma ya gabatar, ana raba injina da taki. Ga Borno, ga Bauchi, in Allah ya da nan gaba ma ga Filato.
Allah ya sa.
Ko ba haka ba? Tunda suna da niyya, watakila mu ma namu ai za a yi in Allah ya yarda. To saboda haka da aka yi wa'azin suka je sun yi abin da Allah yake so ko ba su yi ba? To Allah ya muku albarka. Gwamnatocinmu, Allah saka muku da alheri. Jama'a, za mu yi noma na jiki magayi, mu je mu noma, mu kiwo, mu kasuwanci don Allah. Kar wani ya cuci mutane don ya yi kuɗi. Wallahi akwai masu ƙara kuɗi yau so biyu, so uku. In suka ƙara kuɗin, sai Allah ya turo musu mai halinsu a inda za su sari. In suka sayar da buhu 100, in suka tara suka ce za su je su samo duk da riba, sai kuɗin nasu ya lalace a buhu 50.
Inna lillahi.
Yawanci sun kare.
La hawla wala quwwata.
Sun ƙi yarda da Allah, haɗama wai za su yi kuɗi ba rabin jari. In babu a garin nan, akwai a wani garin. To ina tsadar? Me kuka ci riba a tsadar? Da mu da ku, kowa mu dawo ga Allah, mu buɗe Alƙur'ani mu karanta, mu ce Allah ka mana rangwame. Mu kyautata wa matanmu, mu ce Allah ka mana rangwame. Mu kyautata wa 'ya'yanmu, mu ce Allah ka mana rangwame. Malaman makaranta, ku karanta dan Allah.
In kun gama ku ce Allah ka mana rangwame, Allah ka ƙara mana imani, ka sa mu nasarar duniya da nasarar lahira.
Amin malam.
Sai wannan taka ta yi tsayewa, na san ka gaji.
Allah.
Ni ma ba zan tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na eh oh, to yau ma ƙarin bayani ya ce akwai kiristoci marasa kirkin ciki. Kun san akwai masu kirki ko? Kiristoci masu kirki a Najeriya, lokacin da Amerika irin su Faransa suka zo suka ce ai auren jinsi, ai luwaɗi, ai maɗigo, muka yi wa'azi muka ce ba za mu yi ba, mu musulmi ba kyau, yan majalisar mu kakku yadda. Ran da ba za a yadda ba, akwai mu jama'ar musulmi, akwai kiristoci da suka ce wallahi mu ma ba mu yadda ba, ko babu?
Akwai su malam.
Wayannan ai ka haɗa su da kiristan da wai ya samu jiragen ruwa na munamuna ya zo ya ce wai a yaƙi tsakanin musulmi da kirista, akwai shi yana da kirki? To wannan zai suka ce kar a yi duwaɗin, suna da kirkin ko ba su da shi? Allah ka keɓo bayi, shi ma Allah ya sa ya tuba. Kuna ji ko? To idan suna son aka samu gwamnati mai so a yaƙi, Allah tsare mu. Duk gwamnatin da take so a yaƙi, Allah ka karya ta. Duk gwamnatin da take so a zauna lafiya, Allah ka taimake ta. To idan kiristoci suna son a yaƙi, sai su shigo gari, sai su samu wani mutum musulmi, sai ce ya sace musu azzakari. Ko ba sa faɗa? To sai jahilai su taru, ya sace masa azzakari, ya sace masa ko sai su sake nuna wani musulmi ce ya sace musu azzakari, ya sace mata farji. Kai jama'a, wa ya ba kowa kansa? Allah ne. Wa ya ba kowa da taliki ido? Allah ne. Wa ya ba mu hannayenmu? Allah ne. Wa ya ba mu ƙafafunmu? Wane ne ya ba mu azzakarinmu? Wa ya bai wa mata farjinsu? Haka kawai mutum sai ya sace wa mutum. Kan jahili mugun abu. To suna nan wai sai ce ya sace masa azzakari, ana kama ana zuwa wato ofishin 'yan sanda, ya ce a kwance wandonsa. Mutum ya ce kar kuma in mun tsare fa. Ana kwanciya sai a gan shi garau, kuma halin kafiri ne. Wallahi tallahi kafirai sun taɓa ce Annabi Musa yana da kayan maza.
Allah ƙwarai kuwa.
To kiristocin marasa kyau sun fara wannan sharin, wai suna son a tada yaƙi a jiha kaza da jiha kaza. Allah kar ka kawo mana yaƙi.
Amin malam.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk mai son zaman lafiya, Allah ka mana albarka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa musulmi masu imani cewa la tatamannaw liqa al-adu, kar ku yi burin yaƙi, was'alullah al-afiya.
Na'am.
Mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin malam.
To kun ga mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ka zama da Najeriya lafiya. Na yaba wa shugaban ƙasa, ina kuma ba shi shawara ya hankali da Faransa, ya hankali da Ingila, ya hankali da Turawa. Lokacin da aka yi yaƙin basasa, cikin wanda ba sa goyon bayan gwamnatin Gawan ba Faransa, ba Ingila. A wancan lokacin wanda suka goyi bayan gwamnatin Gawan akwai Rasha, amma su ma shashashu ne, ba su yarda da Allah ba. Mu ba Rasha muke bi ba, amma wanda ya mana alheri mu faɗa ko mu shiru. Zamanin yaƙin basasa, Faransa ta cuci Najeriya, ta goyi bayan 'yan tawaye. Ingila ta cuci Najeriya, ta goyi bayan 'yan tawaye. Allah ya karya tawayen, Najeriya ta yi kyau. To Ahmad Bola Tinubu, hankali da Faransa. Ahmad Bola Tinubu, hankali da Ingila. Ahmad Bola Tinubu, hankali da Rasha. Ko damuwar mu ita ce tasu? To Allah saka wa General Gawan da alheri. Ya ce yana kiran gwamnatin Najeriya ta yi hankali, kada wani ya sa su su yi fada a ECOWAS. Wayance ya fada Gawan. To yanzu idan aka sa ECOWAS suka cuci talakawan Nijar, suka ce kar a ba su abinci ko kar a baiwa Mali abinci, to ina zumuncin Afirka da Afirka ɗin?
Babu.
Yace, Ai sun yi juyin mulki ne, shi ya zaga za a yi. Za ka hana ɗan uwanka abinci don ya ce Faransa ta cuce shi? Kamun gwamnatin sojan Faransa da na Mali su ce, wato gaban gwamnatin Nijar da ta Mali su ce Faransa ta cuce su, shugaban ƙasar Faransa ya zo a taron majalisa ya ce yana roƙon Nijar su yafe su don iyayensu da kakanninsu sun cuci Nijar. Ya ce iyayensu da kakanninsu sun cuci Mali. Ya ce iyayensu da kakanninsu sun cuci Chadi. Ya ce iyayensu da kakanninsu sun cuci Madagascar, in ji shugaban Faransa. Ko bai faɗa ba?
Faɗa, malam.
To idan mutanen Nijar suka ce cutar Faransa ta ishe mu, wanda duk muka ga yana goyon bayan ta, in ya ce shugabanmu ne, ba za mu yarda ba. To sai ECOWAS ku ce a hana su abinci, sai ku ce a hana su ruwa. Akwai basira a ce abokin gaban ka ne mai baka shawara? Wallahi Faransa ba ta son. Don me? Ta shiga cikin 'yan tawaye lokacin yaƙin basasan Najeriya. Ingila ma ba ta son. Ta shiga cikin 'yan tawaye lokacin yaƙin basasan Najeriya, ko ba ta shiga ba? To ga wanda yake ya ga jiya ya ga yau, ya ce kar a yadda a rushe ECOWAS, ku ce ba za ku ba su abinci ba. Ya ce ba ni da wannan ra'ayi. To ni da na zo na je har gidan Ahmad Bola Tinubu, na ce kakka yaƙi Nijar. Ya ce ni kasan na yi karatun allo. Ya ce yana nakan ɗaga bulala kamar zan dake ka. Ya ce saboda kai karatu. Ce in kai ba zan taɓa ka ba. Na ce to Allah ya maka albarka. To inda yadda Faransa take so ne, da yanzu ba a yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya.
Ya ana.
Inda yadda Faransa take so ne, da yanzu ba za a kai wa Mali hari ba. To idan Najeriya ta yaƙi Faransa, ta yaƙi Turai ko ta yaƙi Afirka? Idan Najeriya ta yaƙi Mali, ta yaƙi Turai ko ya ta yaƙi Afirka? To su haɗin kan Turawa suna son Afirka? Haɗin kan Rasha suna son Afirka? Haɗin kan Turai yana son Asiya? To yaya mu kuma mutanen mu za su zo su bi su su rushe mana ECOWAS?
Gaskiya.
Yanzu a cikin ECOWAS ba Nijar, ba Mali, ba Madagascar, ba Chadi. To idan suka rushe mana haɗin kan Afirka, wace dabara aka yi?
Babu.
To shugaban Najeriya, shugaban Nijar, ka ku yarda da faɗa. Ba ra'ayinka ba ne, Ahmad Bola Tinubu, ba ka son ka yi yaƙi, ka yaƙi ɗan Najeriya ko ka rushe ECOWAS, ba ra'ayinka ba ne. Ba ra'ayinka ba ne, shugaban sojan Nijar, ba ka son a yi faɗa. To kada Turawa su murɗa gashin baki su ba ku tsoro su ce ku daki ɗan uwanku. Ba kyau. A matsayin ni kaina da wanda ya bi tattawa, ba na so shugaban ƙasar Najeriya ya goyi bayan Faransa a lalata ECOWAS. Kufa. To ranka yi shugaban ƙasa, mutanen nan duk da ka ji sun ansa duka, sai da muka baka ƙuri'a a Muslim Muslim. Jama'a, tsakanin APC da Muslim Muslim, wanne ne ya yi nasarar cin zaɓe? Muslim Muslim ko APC? Da APC ce, da shugaban APC Sarkin Yaƙi Abdullahi da ya ci a ƙofar gidansa. Ya ci? Ya ce ba. Da Yarabanci ne, da Bola Tinubu ya ci a Legas. Ya ci? Amma da yake musulmi ne, ya yarda da musulmi ɗin, ya ɗauko musulmin ɗan uwansa, muka zo muka ji jama'a na namu na namu, ku zo mu je ga Allah. Muslim Muslim, mun ci ko ba mu ci ba? Wa ya ba mu? To don musulmi ba ma goyon bayan Najeriya da Nijar ta yaƙi. Ba ma goyon bayan 'yan gwamnatin Nijar su yi wa shugaban ƙasarmu Rashin mutunci. Ba ma goyon bayan shugaban ƙasarmu ya yi wa Nijar rashin adalci. Ba ma goyon bayan shugaban ƙasarmu ya yi wa Mali rashin adalci. Ba ma goyon bayan 'yan ECOWAS su yi wa shugabannin ECOWAS rashin mutunci. Kai, na yi adalci gwargwadon ganewa ta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.